الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu iko bayan mun buɗe wannan daura ɗazu-ɗazun nan da safe, kuma yanzu gashi Allah ya ba mu iko da lafiya za mu zo mu fara karatu ga dangadan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu da mu da ku gaba ɗaya. Wannan littafi da yake hannunmu, wanda yake Saghirul Hajj, yana da alaƙa ne da daurorin da za a yi don ya taimaka ma ka bi tsarin waɗannan littattafai akan tsarin jerin ayoyin Alƙur'ani. Muna ganewa ko? Saboda shi mai littafin ba wannan tsarin ya bi ba, ya bi tsarin jerin babi na ilmi. Amma mu sai muka ga ɗaliban ilmi ba za su amfana da shi haka ba, a maida shi jerin ayoyi yadda kowace sura da ayata da mas'alarta. Mun gane wannan da kyau? To, wannan littafi shine Al-Ahadithul Mushkila Alwarida fi Tafsir Al-Qur'an Al-Karim, Ardun wa Dirasa, wanda yi shi ta'alif Dr. Ahmad bin Abdulaziz bin Muqrin Al-Qusayr. Wannan doktora ce da aka rubuta wadda za ta koya ma ɗalibin ilimi yadda za a haɗa tsakanin aya da hadisi, kamar yadda 'yan ƙur'aniyuna yanzu suka bijiro da wannan, su ce wanga aya ta ci karo da hadisi kaza, kenan don haka hadisin nan ƙarya ne. Dama daga nan suke farawa, sai su ce don hadisin da bai ci karo da aya ba za su yi aiki da shi, daga baya sai su balle. To in kun ka duba shafi na farko da shi wannan littafin, za ka ga an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim a ƙaramin littafi, Al-Ahadithul Mushkila. Mun gani ko? To za ka ga an rubuta sura, aya, safha. Mun riƙe da kyau. To yanzu Suratul Baqara, daga gare ta ne abin yake fara. Shafi na nawa? Ai, aya ta nawa? 46. Shafi na nawa? 407, 416, 577, 579. To kaga dibo, mas'ala ta farko tana cikin Suratul Baqara, amma shafi tana wurare daban-daban. Kenan yanzu inda za ka bi tsarin mas'alolin sai ka yi safha 407 sannan ka cimma mas'alar da take da alaƙa da Suratul Baqara. To kun ga wannan zai sa ba za ka amfana da shi ba a lokacin da kake gabatar da karatu, musamman in darasi kake yi na tafsiri. Yanzu kowa sai shi duba a safha ta 407. Safha ta 407. 407 ne ko? Yawwa. To, kuɗi ba muna wace aya ce ta 46?
Aiki ba ƙarami ba ne. Aya ta 46 a cikin suratul Baqara. A ɗauko masahif saboda ka ayi kuskure. Na sani wanda ke cikin Bakara aya ta 46 akwai bayanai, dole sai an yi muku su. Alladhina mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. To abin da yasa kun ga ai ayar da kuka gani tana cikin suratul Ahzabi, amma kuma sai gashi mas'alar ta zo an kawo ta cikin suratul Baqara. Mun san dalili? Mun san dalili ba. Za mu yi bayani sai mu wuce gaba don mu gane dalili. Wani zai iya cewa to ai an yi kuskure, ko ba haka ba? Tunda suratul Ahzabi daban, suratul Baqara mi daban. Dalilin da yasa aka kawo wagga aya a wannan wuri shine asalinta safha ta 407 tana bayani ne kan koma zamiri zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa da an ka ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. To tunda aka ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, kaga yusalluna damiri ne wanda yake komawa zuwa ga Allah kuma yake komawa zuwa ga mala'iku. To nan sai a yi zancen haɗa damirin Allah da na wani a wuri ɗaya, duk da yake nan damirin Allah bai zo tare da wani ba, wa annahum ilaihi raji'una, to ilaihi damiri ne ke kuma zuwa ga Allah. Kenan wannan aya tana daga cikin ayoyin da zaka iya kawo wannan mas'ala a ƙarƙashin ta. Mun gane ko ba mu gane ba? Tunda damiri in ya koma zuwa ga Allah yana da hukumce hukumci, zatin Allah da zatin mala'iku ɗaya ne. To an ka ce yusalluna, ba a ce inna Allah yusalli ba wal mala'ikatu yusallun, sai an ka haɗa damirin Allah da na mala'iku a wuri ɗaya. To wannan ya nuna cewa shi addalilin da yasa shi mai rubutu ya ce in kana so tun cikin suratul Baqara sai ka kawo wannan mas'ala wa annahum ilaihi raji'un, nan damiri ya koma zuwa ga Allah, sai ka ce to me hukuncin idan damirin Allah ya haɗu da na halittu? Mun gane ko ba mu gane ba? Saboda in babu bayani abin rikicewa zai yi. To yanzu tunda aya tana cikin suratul Ahzab za mu bar ta sai mun zo can nan dan a koya maka cewa mas'ala zaka iske ta tana iya shafar ayoyi daban-daban, ba dole ba sai ita wannan sura ɗin. Tunda mas'ala ta 25 ce, fi hukmil jam'i bayna ismillahi ta'ala wa ismi ghairihi fi dhamirin wahid, a safha ta 407. Mun ji wannan ko? To sai mu je yanzu safha ta 416. Shi ta 416 nan ƙarshen matsalan ne, ba sabon karatu ba ne. Ma'ana kamar daga can zuwa can, daga 407 zuwa 416 da 17 matsalar ta ƙari, shi ne isharar da ya maka. Mun gane ko? Don ka san adadin safhatkin da matsalar ta abin nan ta canyi. Sai safha ta 700 da nawa? 500, 577. To ko sun yi kuskure wajen rubutu ha? Da 77 da 79. Ina ganin ya yi kuskure. Wanda an ka baye tafin ya yi kuskure, tunda 577 babu matsala ƙarƙashin shi. Don haka wannan dole ya zan dole a shafe shi. Kuskure na yi. Kun san masu tafin idan aka ba su wani lokaci ana iya samun kuskure.
Mu je ta gaba. Aya a shi wannan kuskure ne mai rubutawa ɗin wanda an ka ba ya buga, asalin rubutun saman kayye ne yake. Yanzu aya ta 94, shafi na 275. 270 da to madalla. To kaga wanka cikin Suratul Baqara ko? To an gano ta ko? 275 zuwa 280 zuwa 200 ina ganin da 81 mas'alar ta ƙari. To ga mas'alar tunda cikin Bakara ne, aya ta 101. Fi hukmi tamannil maut, mas'alar da take da alaka da burin mutuwa, mutum yayi burin yayi ya mutu, waddu'a'u tamannil mauti waddu'a bihi, ko kuma mutum yayi addu'a, guri daban addu'a daban, tunda addu'a Allah zaka roƙo, buri kuma tana yawa kai burin mutuwa ba tare da ka roƙi Allah ba. Dan ka wani ya ce to ai duk guda ne, ba guda ba ne. Tamanni abu ne wanda kana iya buri ba tare da ka roƙi Allah ba. Shi ko roƙon Allah kamar ka ce Allah ya kashe ka. To mu riƙe al-mabhathul awwal, dhikrul ayatil warida fil mas'ala, ayoyin da sun ka zo cikin mas'ala. Mun gane ko? To cikin Suratul Baqara muna ganewa, qul in kanat lakum ad-darul akhiratu 'inda Allahi khalisatan min dunin nas satami fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. To kaga wannan aya ita tana da alaka da wannan mas'ala, amma shi bai kawo ta ba a nan. Kenan sai ka gane cewa in kana tafsirin Qur'ani ba dole ba sai ka jira ka zo wannan wurin, tun can kana iya kawo mas'ala ne. Tun da fatamanna wal mauta ai gashi nan burin mutuwa ya zo. Mun gane ko? Amma shi ayar da ya kawo cikin Suratu Yusuf ne. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah satimi tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga na Annabi Yusuf ya roki Allah ne ce Allah ka kashe ni. Sannan kuma Maryam Allah ce fa aja'aha al-makhadu ila jiz'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha. Nan tayi mi tayi burin mutuwa. To yanzu wannan ayoyin sun nuna mutum yana iya ya roƙi Allah, Allah ya kashe shi, don ga Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman. Sannan wannan aya ta cikin Suratu Maryam ta nuna ƙarara ya halatta mutum ya yi burin mutuwa, ya laitani mitu qabla hada, ko ba kaɗan ba ne? To sai mu zo ƙasa, zikrul ahadith allati yuhimu zahiruha at-ta'arud ma al-aya, hadisan da zaka ga kamar sun ci karo a zahiri da wannan aya. To dibo, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam قال لا يتمنى أحدكم الموت. Kada ɗayanku ya yi burin mutuwa. Hani ne ko? Sai ya ce imma muhsinan, tana yiwa ya kasance mutum ne mai kyautata aikinsa, fala'allahu yazdad, sai ya ƙara, tana yiwa ya ƙara. Kenan misali mutumin da ke aiki nagari idan ya yi burin mutuwa yana son ayyukan shi alkhairi ne su tsaya. Wa in ba musi'an, tana yiwa ya zamanto mutum ne wanda ke mai munana aiki, fala'allahu yasta'tib, tana yiwa yasta'tib. Abinda ake nuni da yasta'tib shine ya kame, ya dawo, ya tuba. Diba number 2, In ka dibi number 2, deuxième numéro, akwai shi ƙasa. Yace ay yarji'u anil isa'a wa yatlubu ar-ridha. Kinan zai dawo daga aiki mummuna aiki da yake yi, ya nemi yarda Allah. Hadisi na gaba, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 7235. Sannan kuma akwai hadisi na Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yatamanna ahadukumul maut, kada ɗayan ku yayi burin mutuwa, wala yad'u bihi, kada yayi kira yayi addu'a, shine yad'u, saboda nahyuna ba a ce wala yad'u ba. Yace min qabli an ya'tiya, kafin mutuwa ta zo masa. Innahu idza mata ahadukum, lalle idan ɗayan ku ya mutu, in qata amaluhu, aikin shi zai yanke. Wa innahu la yazidul mu'mina umruhu illa khaira. Shi mumini aikin shi baya ƙara masa komai sai alkhairi. Wannan hadisi in ka diba number 1 yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2682. Sai hadisi na uku, hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yatamannayanna ahadukumul mauta min durrin asaba. Kada ɗayan ku yi burin mutuwa saboda wata cuta da ta shafe shi. Kun ga wani in talauci ya sha mai ka sai ce inda ma abu ƙaho, ko ba a samu su. Wani kuma rashin lafiya in ya zo ma mutum sai wani ya ce kai ni inda ma mutuwa ni huta, ko ba haka ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kana la budda fa'ilan, in ba makawa sai ya aikata, to falyaqul, ya ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwata ta fi kasancewa alkhairi gare ni, ko ita ce alkhairi gare ni. Wa tawaffani, Allah ka kashe ni, idza kanatil wafatu khairan li, idan kuma mutuwa ta kasance ita ce alkhairi gare ni. Me yasa mutum ya maida al'amari zuwa ga Allah? Saboda baka san gaibi ba, baka san abin da zai zo ba, shi yasa sai ka mayar da al'amarin zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. To bayanu wajhi ta'arud bainal ayati wal ahadith, bayanin yadda za a nuna maka ta fuskar ta'arud inda kamar suka ci karo da juna zahiri, bainal ayati wal ahadith, tsakanin ayoyi da hadisai. Sun ka ce zahirul ayatayn al karimatayn, zahirin waɗannan ayoyi masu daraja guda biyu, jawazu tamannil maut, kenan suna nuna ya halatta mutum yayi burin mutuwa, wa du'a bihi, yayi addu'a. Wa amma al ahadith, su ko hadisai, fa fiha an-nahyu an zalika, su ko sun hana, tunda an ce la yatamanna ko la yatamanna yanna. Yace to wa hadha yuhimu at-ta'arud bayna al-ayati wal ahadith, wannan zai sa ka sa tsammanin tsakanin ayoyi da hadisai akwai cin karo da juna. To yanzu ɗalibin ilimi idan aka zo mai da wannan a ce maka ƙur'ani ya ci karo da mi, yawwa, ya za ka yi? Yanzu sai a baka yadda malamai, ko da gobe wani ya zo ya ce maka hukun ce ƙur'ani da hadisi duk tahiya guda ce, ga ƙur'ani ya halatta abu kuma hadisai sun zo sun ce ba a yi, kenan hadisan nan ba daga bakin annabi suke ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna ganewa? To a nan kafin mu je mas'ala ta biyu shine tahriru mahallun niza. Ka riƙe ga ka'ida, in aka zo sai an tantance ina na matsala take inda ake jayayya sannan a tattauna, saboda in ba a tantance wurin da ake jayayya ba to sai a ci lokaci mai tsawo babu fa'ida. To mu karanta larabcin.
Masalikul ulama fi daf'i ta'arud bain al-ayat wal ahadith. In an ce masalik, jam'i na maslak, hanyoyin da malamai suka bi saboda su tunkuɗe daf'u ta'arud, su tunkuɗe wannan cin karo da kake gani tsakanin ayoyi da hadisai. Sai aka ce ajma al ulama ala karahati tamanni al maut. Malamai sun yi ijma'i cewa ya zamanto makruhi ne mutum yayi burin mutuwa, wa du'a bihi, ko yayi addu'a da mutuwa, inda wujudi dararin dunyawiyyin, lokacin da mutum yake da wata cuta ta duniya, min maradin, ko mutum bai da lafiya, aw faqatin, ko talauci, aw mihnatin, ko wata jarabawa, aw nahwi zalika min mashaqid dunya, ko abin da ya kama da haka na wahalhalun duniya. Lima fi zalika min aljaza, wannan kamar yana tattare da raki, shine jaza, wa adamu ridha bil qada, kuma mutum kamar bai son ya yadda da abin da Allah ya hukunta mishi. Me ake nufi da wannan? Da Allah ya halicce mu cewa sai ya jarrabe mu, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To in kana son kawai kai saurin mutuwa kenan, kai jarabawa ce ta Allah kake son ka tsere ba. To sai malamai suka ce to an karhanta mutum dan saboda yana da wani rashin lafiya ko wani abu yanayi ya burin mutuwa. To zo ku shi. Wa amma idza khafa dararan fi dinihi, amma idan ya ji tsoro ga addininsa, intabe, aw fitnatan fihi, ko ya ji tsoron fitina, fitunuwa a cikin addininsa, fala karahata fi tamannil maut, babu karaha game da burin mutuwa. Wal halatu hadhihi fi madhhabi jamhuril ulama, wannan shine abin da malamai jamhur suka tafi akan shi. Mutumin da bai da lafiya yana tsakankanin 'yan uwan shi kafirai, su ne ke ɗauke da nauyinsa, sai suna nuna cewa sai ya bar addinin musulunci za su sai masa magani, ko ba haka ba? Ko bai da kowa, yana jin tsoron yau da gobe su yi sunan jaye shi. Malamai suka ce halatta ne ya burin mutuwa. Saboda mi? Saboda nan fitina ce ta addini, ba fitina ba ce ta duniya. Muna ganewa? Kun ga malamai idan suna bayani kenan dole ka saurara ka ji menene ake son a ci. Amma duk da haka mai littafi sai ya ce wa zahaba Abul Abbas al-Qurtubi ila al-man'i mutlaqan. Shi Imam al-Qurtubi ya tafi cewa kwata kwata ma ko cikin kowane hali ne bai dace kai burin mutuwa ba. An gane ko? To amma me yasa malamai sun karin jayi Imam al-Qurtubi? Shine akwai ka'ida da aka yi amfani da ita, da mutlaq da muqayyad. Shi wancan hadisi ya ce la yatamanna ahadakumul maut. Kaga nan ya ce kada dan adam ya burin mutuwa, ko ba haka ba? Sannan nan wani wuri kuma sai ce la yatamanna yanna ahadakumul maut li durrin nazala bihi fi dunya. Kaga nan an hana ka mutuwa, amma saboda an ce wato saboda wani ciwo da ya zo ma na duniya. Kidan wannan ya nuna in ba wata fitina ce ta duniya ba, fitina ce akan addinin ka, kidan ya halatta. Tunda da ya ce la yatamanna yanna ahadakum al-maut li durrin nazala bihi fi dunya. An gane ko? Wadda ziyada ce ta zo a wasu riwayoyi, in ka diba da wajen takhrijin hadisin ya kawo ta a nan ba ta huɗu. Ba sani ko mun fahimta ba. Yawwa. To yanzu ka koma safha ta 278. 278 ba nesa ba ne. Yace to maslakul jam'i bainahuma. Waɗansu malamai sai suka ce to a tafi ga ƙa'idodin dama in ka ga nassi ya ci karo da nassi, ko aya ce ko hadisi ne, tsakanin aya da aya, ko hadisi da hadisi, ko hadisi da aya, ba su ne nassoshin ba. To kana da hanya guda uku. Duk karatun da za mu yi gaba ɗaya cikin waɗannan ƙa'idodin guda uku zai ƙari har mu ƙare wannan daura. Ƙa'ida ta farko shine ƙa'idatul jam'.
Shi ne a ga yadda za a yi a haɗa su a yi aiki da su. Idan bai yiwuwa sai a ce zuwa ga annashu, shi ne wani nassi ne ya shafe wani. Idan ba a samu wannan ba sai a yi attarjihu amma bi adillatin sahiha. To duk karatun da wannan karatun ya kumsa gaba ɗaya yana kiwaya ne kan wannan. To shi yasa na farko sai ya ce malamai sun yi magana maslakul jam'i bainahuma. Malamai waɗansu sun ce to ga hanyar da za a bi a haɗa tsakankanin mi ayoyin da hadisan. To sai mu je ya ne ya ce to wa hadha maslakul jamhur min al mufassirin wal muhaddithin. Wannan ita ce mazhaba ta jamhurin malaman tafsiri da mi da na hadisi. To yaya sun ka tafi akan haka? Sun ka ce inna Yusufa alaihi salam, shi annabi Yusufa, inna ma da'a rabbahu, ya roki ubangijinsa an ya tawaffahu, ya kashe shi musliman, musulmi, inda huduri ajalihi, lokacin da ajalinsu ya yi kusa, ya ga alamun mutuwa ta yi kusa, sai ya nemi Allah ya kashe shi musulmi. Walam yas'alil mauta munajjazan, bai roƙi mutuwa ba kai tsaye. Sun ka ce ai ba kai tsaye na yin roƙi mutuwa ba, ma'ana ya roƙi Allah ya kashe shi musulmi, amma bai ce yau ba ko gobe ko jibi ko gata. An gane ko? To madalla, sai mu wuce. Sai waɗansu malamai suka ce to wa amma Maryam, cikin wannan sofa, saboda ba dukan larabcin za mu ɗauka ba. Wa amma Maryam alaiha salam fa inna ma tamannatil maut li wajhayn. Ita Maryam ta yi burin mutuwa saboda abubuwa guda biyu. Annaha khafat an yudhanna biha su'u fi diniha, ta ji tsoron ai mata mummunan zato a cikin addininta tunda ba ta da miji, wato ayyaru a aibanta ta. An gane ko? Fayaftinaha zalik, sai wannan ya fitine ta. Kun san idan mutum yayi laifi, to idan aka ce shi yayi, yana jin saukin abin, amma idan aka ce ka yi laifi ba kai ka yi shi ba, to abin zai ƙara daɗuwa gare ka, bakin cikin sai yayi yawa. Muna ganewa? Kenan Maryam dalilin da yasa ta yi burin mutuwa saboda tana ganin cewa wani abu ya faru da ita wanda za a aibanta ta. Bal ma Qur'ani ya faɗi wannan. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Sun ka ce abu na biyu, li'alla yaqa qaumun bi sababiha fil buhtani waz-zur. Tana son kada mutane su afka saboda ita a cikin buhtan, ƙaryace ƙaryace, kiran ƙarya, waz-zur da shaidun zir, inji malam Bahaushe. Me ake nufi da wannan? Ita dai ta san bata yi zina ba, kuma ta san haihuwar ta mu'jiza ne, amma waɗansu za su yi kiran ƙarya su ce ta yi zina, kuma hakan ya faru. Sannan kuma wani zai ce ai ni gaba gare ni na. Kun san Afirka da ƙasashenmu na Larabawa, abin da mutum ba a yi ba, in yana baka labari wanda ba aka yi gaba gare shi bai kai gare shi yadda yake ba da detail ba. To mutum nagari bai fatan mutane su afka cikin musiba saboda shi. Akwai wani malami daga cikin salaf ya ce ma wani, zo mu tafi mu je wuri kaza. Sai ce to na yadda, amma mu je mu bi hanya wanda babu mutane kanta. Sai wace ce a'a, mu je mu bi hanyar da mutane suke a kanta. Sai ce to ai in mun bi ta za a yi gulman mu sai mu samu lada. An gane ko? Shi yasa ce abi wanda akwai mutane. Sai wace ce a'a, ai ni ban son mu bi ta ai gulman mu su ɗauki zunubi mu samu lada, ni na fi son mu bi wanda babu mutane a kanta, su su tsira kuma mu mu samu lada. To wannan tunanin da bamu da shi ne ke afka mu cikin matsaloli. Mutum wani lokaci ba ta kanka kake yi ba, ta al'umma kake yi, kana tsoron wasu su fitinu saboda kai. Wannan ina baku shi saboda Yahudawa sun bijiro da wata mas'ala, saboda karatu zan faɗi ta. Kun san Sayyidina Ali radiyallahu anhu Ya so ya auri ɗiyar Abu Jahal. An gane ko? Da ya so ya aure ta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce ba za a yi ba. Da ya ce ba za a yi ba, sai Yahuda suka ce to kun gani, ya hana a yi ma ‘yarsa kishiya, kuma an ce annabin Allah ne, kuma an ce dattijo ne, kuma an ce kaza, kuma an ce kaza, an ce ya fi kowa sanin ya kamata, amma ga ‘yata ne ya hana ya mata kishiya, kuma ya yarda shi da ya zo da wannan shari'a kuma a yi ma ‘ya'yan wasu kishiya. Ƙaƙa. Eh? Abin da ya sa kun kaga ina son irin waɗannan karatuttuka, karatuttuka ne da za su wayar maka da kai. Ba karatu na ba zube ban ƙwarya kawai, hankalinka ake son ya zamanto yana aiki. Yanzu an ka zo maka da wagga shubha, kana iya cewa hadisan ba su inganta ba, sai ce maka a'a, malaman sunna sun tabbatar da ingancin su qadiman wa hadisan. Ina amsa ka? Ko in bari har gobe in ka tuna, in ka samu amsa ka kawo. Eh? Abin da yasa ta musulunta, tunda ɗiyan Abu Jahal har da Ikrima bin Abi Jahal ya musulunta. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a auri ‘yar Abu Jahal? Ba dan yana kishin ‘yarsa ba. Aure ya gadi kishi, in an kaɗa kishiya da kishiya za a samu saɓani ko za a samu saɓani ba? Idan ‘yar manza Allah sallallahu alaihi wasallama ta aibanta Abu Jahal, tana da matsala, kafiri ne, tunda kun san haɗin mata da na yara yanzu na ana wuce yaran a kai ga uwayensu. Muna ganewa, ita wannan dan ta aibanta baban wannan kafiri ne, ba ta da matsala. Ita ko wannan idan ta yi haushi saboda kishi ta aibanta baban wannan, za ta fita daga cikin musulunci. Mun gane da kyau, shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai wannan aure. Muna ganewa, kenan ƙarshen imani ne da tausayi ya sami, saboda bai son ta shiga wutar jahannama, shi addalilin ya hana auren. To amma Yahuda suna nan suna yada wannan. Mun gane wannan. Ikrima dan Abu Jahal ai ya musulunta, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya da wato Ikrima ya dosu zai zo majalisar shi, me yake ce masa habbai? Kada ɗayanku ya ambaci Abu Jahal da wani mummunan abu a nan. Me yasa? Abu Jahal ya riga ya yi ya mutu. Yanzu in ɗan shi ya zo ka aibanta baban shi, ba Abu Jahal ka kai da shi ba, da ɗan ne kake yi. Shi yasa muna da wata ɗabi'a ta rashin raguwa, ka ce za ka taɓa baban mutum ko mamashi gaba gare shi. To kaga ai in ka duba ba su ɗin kake taɓawa tun da babu sunan shi ne kake taɓawa. To kuma kaga kai ma tana yiwa ya taɓo naka, daga nan sai fitina ta tashi. Shi yasa don Allah irin waɗanga abubuwa a yi nisa da su. To kun ji dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan aure. Kenan Maryam saboda kada waɗansu su fitinu da ita, su ta yi su afka cikin musiba, shi yasa ta yi gurin mutuwa. Kenan sai malamai suka ce ashe in irin wannan hali ne ya halatta mutum shi ne shi burin mutuwa. To sai malamai sun ce to kenan idan mutum ya yi burin mutuwa saboda tsuha ya kama shi, ya yi kusa mutuwa, ya ce Allah ka kashe ni musulmi, tun daga alamu da in tsuha ya zo alamun mutuwa sun fara bayyana. Ko mutum ya ga jama'a za su fitinu da shi, addinin su ya samu matsala, sai ya burin Allah ya kashe shi. Mun gane ko? To sai malamai suka ce to kenan wannan shine alaka tsakanin mi ayoyin da hadisan. Ashe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkai burin mutuwa, yana nufin kakkai burin mutuwa in ba da dalili wanda shari'a ta yadda da shi ba. An samu biyu ta kuma samu ba. To mu zo safa ta 280, maslaku tarjih bainal ayati wal ahadith. Waɗansu malamai sai sun ka tai tarjihi, su ba jam'u sun kai ba. Mi suka ce?
In an ce tarjihi shine karin jayar da wani nassi akan wani, shine tarjih. Tana yiwa kowanne daga cikinsu yana aiki, tana yiwa gudan za a daina aiki da shi. To bari mu ji abin da malamai suka ce. Taho wali ashabi hadha almaslak madhhabani, madhhaba biyu ne. Bari mu ɗauki madhhaban guda biyu. Annan nahya fil hadisi, hanin da an kai da hadisi, mansukhun bil ayati, an shafe shi da ayoyi. Mu riƙe da kyau, hanin da an kai cikin hadisi an shafe shi da mi? Da ayoyi. Mi suke nufi? Ayoyin su suka shafe hadisin. Wa yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lamma hadarathu al-wafa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutuwa ta zo mishi ya ce Allahumma fir rafiqil a'la. Yayi burin mutuwa, ya ce akwai wani bawan Allah wanda an bashi zabi tsakanin ya zauna duniya da kuma ya tafi, amma wannan bawan Allah ya zabi ya tafi inda Allah. To tunda manzo Allah ce fir rafiqil a'la, hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a shafi na 400, abin hadisi na 4437. To tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, mu kuma an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuma in an ce ya kusa mutuwa kenan wannan ya nuna an shafe waɗancan. Mi dalili? Saboda an ce ƙarshen rayuwarsa ya nuna sai da ya faɗi waɗancan sannan ya faɗi wannan. Dan shi nasku ba a yadda da shi sai an san as-sabiq da al-masbuq bainan nusus ko minan nusus. To mutai zuwa ga mazhabu Thani, sun kace annal ayat mansukhatun bil ahadith. Waɗansu malamai sun kace an gane ko al ayat su ayoyi mansukhatun an shafe hukuncin su bil ahadisi da hadisai. Ma'ana a shari'a annabi Yusufa ya halatta mutum yayi burin mutuwa, a shari'a ta zamanin annabi Isa lokacin Maryam ta halatta aini ai burin mutuwa, a shari'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai an ka shafe wannan hukunci. To yanzu kun ji ra'ayi nawa gare mu? Uku. Wasu sun ka ce aljamu ya za a yi aljam'u, suka kawo yadda za a haɗawa. Wasu sun ka ce a'a, ai tarjihu, tarjihin ma an ka samu saɓani. Wasu ka ce ayoyin sun ka shafi hadisai, wasu ka ce mi hadisan suka shafi ayoyi. To mu zo wajen at-tarjih. To shi yanzu mai wannan littafin sai ya zo wajen tarjihi, shin da waɗanda sun ka ce haɗewa za a yi da waɗanda sun ka rinjayes, shin cikinsu wanne ne za a ɗauki ra'ayinsa? Shi yasa wannan ƙa'ida idan ka same ta, idan kana karatun fiƙihu, karatun da wani zai yi a awa ɗaya cikin minti 5 za ka ƙare shi. Ai wannan magana tana da ban mamaki ko? Wani ya karatu awa ɗaya, wani cikin minti 5 ya ƙare shi ko? Saboda wani idan ya tashi karatu ya ɗauko mas'ala, sai ya ce sai ya ɗauko magana wani ta ƙare, ya ɗauko ta wani ta ƙare, ya ɗauko ta wani ta ƙare. Wannan wahala ne. A in ka zo ka iske mas'ala tana da magana biyu, an gane ko? To kawai abin da ake so da kai, in magana biyu ne ko uku ko huɗu, abu na farko wanda ya kamata a gane karatu gare ka, ka ce wannan mas'ala malamai sun yi magana nawa? Hudu a kanta. To abu na biyu, ina dalilansu? Wane ya kawo dalili kaza da dalili kaza, wane ya kawo dalili kaza da dalili kaza, wane ya kawo dalili kaza da dalili kaza, wane ya kawo dalili kaza da dalili kaza. Ana kare wannan sai a koma, shin dalilan nan nasu sun inganta ko ba su inganta ba? Mun gane ko? Tunda tana yawa ya kawo aya, tana yawa kawo hadisi, to dukkan su mu diba mu gani ayoyin da sun ka kawo shin sun tabbata ayoyi ne, kira'a ce mutawatira, hadisan an yi ittifaki kan ingancin su koko akwai saɓani. Muna ganewa? To daga nan kuma sai a tashi zuwa ga ma'ana. Idan mutum na iya kafa hujja da aya, hujja shi ta zamanto ba hujja ce ingantatta ba. Saboda mu yi hattara, duk musulmi kowa jira cewa ai shi shi bin alkur'ani da ni da sunna. To ya an kai wani lokaci ake samun saɓani? Saboda shi qur'ani mutawatir ne, amma matsalar da take faruwa, ayar da wani ya kafa hujja da ita, hujjar babu ta ciki. Bari ba da misali. Rawa, mun san rawa ko? Le verbe danser, to dance en anglais ko?
Ta halatta ko ba ta halatta ba? Wani malami ya ce rawa halatta ne, wai hana ai rawa? An ka ce to aka maka Allah ina aya? Ya ce ba ku ji abin da Allah ya ce ma annabi Ayuba ba, urkud bi rijlika, ka ɗauki ƙafarka ka bugi ƙasa. To ai mai rawa da ba buga yana ɗauka na yana bugawa, da haka kawai ku cashe ku. Mu maido hankalinmu da kyau. Kun ga aya ba mu shakka a kanta, amma ma'anar da yake son ya ciro ƙarƙashin aya ita ce babu. Shi yasa ɗaliban ilimi a wannan zamanin mu waye ma abin da ake ce ma ilmi. Ilmi ba wai ka riƙe nassi kaɗai ba, ka san yadda in an ka juya ana son a yi wasa da hankalinka, ga ƙa'idodin da malamai suke bi wajen fitar da wannan. To yanzu mun samu malamai sun yi magana, mun samu dalilansu, mun tantance ayoyi da hadisai, mun tantance ma'ana, to sai mu zo yanzu cikinsu wanne za mu ɗauka, kuma me yasa za mu rinjayar da magana wani akan wani. Wallahi da mun riƙe wannan manhajin, da da yawa daga cikin rikicin da ke tasowa tsakankaninmu wallahi da ya mutu. Mazhaban Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, Abu Hanifa, ba mu kiyayya da kowanne daga cikin su, waɗannan salaf ne. Amma ɗauki littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da Ibn Rushd, ga dalilan malamai, wane ya ce kaza ga dalilinsa, wane ya ce kaza ga dalilinsa, wane ya ce kaza ga dalilinsa, wane ya ce kaza ga dalilinsa. To mu diba mu gani, in ayoyi ne tabbas ayoyi ne, in hadisai ne tabbas hadisan sun inganta. Ana kare wannan, to ma'anar da ya kafa hujja da ita akwai ta ko babu? Ma'anar ta tabbata, to duk mun samu kowanne ma'anar shi kuma ta inganta. Sai mu ce to yanzu ya za a yin aljam'u aw tarjih. Wani malami shi ma ban wadin ƙasar da yake don kawai ce na zaki ƙasar su ko gari, aka tambaye shi, kun san akwai saɓani tsakankanin Turawa da kuma malaman musulunci ba, cewa shin Turawa sun je cikin wata ko ba su je cikin wata ba, ko ba haka ba? Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin da ya tafi cewa Turawa ba su je cikin wata ba, amma daga baya yayi taraju'i ya ce yana yiwuwa su je cikin wata. Amma Shinqiti hayyan mutu bai yarda da cewa ba Turawa sun je cikin wata. Dan mas'ala ta wadda munan in an ka kawo ta ƙarshe a tashi cikin bugayya, don ba nasi da a kawo ba. Yanzu kai an ka ce maka Turawa sun ce sun je sama, wasu kuma sun ce ba su je ba, waya Alƙur'ani ya zaka mu kafa hujjar suna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani sai ce kai waɗannan kahirai na tambaɗaɗɗin banza, ku yi ta batun su. A ba zancen kahirci na aka yi ba, hujja maka son ka ba mu wadda take nuna ba su je cikin wata. To kuma Shanqiti ya ce shi bai yadda ba, dalili kuma ya ce Allah ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Albarkatun Allah sun yi yawa wanda ya sanya a cikin sama. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, burujan ko kace manya manyan duwatsu ko benaye. Wa ja'ala fiha sirajan, Allah ya sanya fitila mai haske ita ce rana. Fiha ya ce zamiri yana kuma zuwa gami sama. Wa qamaran kuma ya sanya wata cikin ta munira mai haske. Yace to tunda Allah ya ce wata yana cikin sama, muna ganewa rana tana a sama, kuma Allah ya ce a cikin suratu Al-Hijr wa laqad ja'alna fis sama'i burujan satami wa zayyanaha lin-nas satami wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim. Yace wata yana sama kuma Allah ya ce ya tsare ta daga kowane shaytani, kuma shaytani ba sai na aljani ba, don akwai shaytanin mutum akwai shaytanin aljani, ko ba haka nan ba ne? Min aljinnati wan nas wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatinal insi wal jin. Yace to dan haka shi ba zai taba yadda ba a ce sun je can, don Allah ya ce ya tsare ta min kulli shaytan. Mas'ala ce wadda yanzu inda za a kawo ta baka ji dalilan ta ba, baka sai da za ka yi da ita ba. To ƴan uwa, wanga tsari in ɗalibin ilimi yana son ya samu ilimi da gaugawa, ko muhadara aka baka, ko khutba ko mas'ala, gakkai gaugawa. Riƙe na farko al-aqwalul warida fil mas'ala, sannan thumma sardul adilla li kulli qawl, bayan wannan thumma fahsul adilla min haythu thubut, thumma fahsul adilla min haythu al-ma'na, thumma يعني التطرق إلى الجمع أو الترجيح بينها بأدلة.
Wallahi wannan ka'ida in kan riƙe ta za ta taimaka ma a bincikenka ko ka zan profesa. To mu ji yanzu da ya zo a tarjih, mu dawo cikin littafi safha ta 280. Yace inda hikayati aqwalil mufassirina, lokacin da muka kawo maganganun malaman tafsiri fi tafsiri ayatan Yusuf wa Maryam, a tafsirin ayata suratu Yusuf da Maryam alayhi salam, yadhharu, ya ce zai bayyana annal jami'a, dukkan malamai muttafiqun sun yi ittifaqi ala anna ma'anal ayataini, cewa ma'anar ayoyin nan la yukhalifu ahadithan nahyi, bai ci karo ba da hadisan hani an tamannil maut, daga burin mutuwa. Zalika anna Yusufa alaihi salam sa'ala rabbahu alwafata ala alislam. Shi abin da ya roki Allah ba cewa Allah ya kashe shi yau ko gobe ko jibi ko gata ba, a'a, cewa ya Allah ka kashe ni musulmi. Wa hadha la mahdhura fihi, ya ce wannan ai babu wani abin nan, mu da kanmu muke cewa Allah ka kashe mu akan tauhidi, Allah ka kashe mu akan sunna, ko ba ka ba ne? Allah ka kashe mu muna musulmi, ko ba ka muke cewa ba? To wanda ina na zaka cewa wannan aya ta ci karo da wannan hadisi? Yace wa Maryamu alaiha salam khafatil fitna fi diniha, ta ji tsoron fitina ga addininta, fatamannatil maut, sai ta yi burin mutuwa. Wa hadha la mahdhura fihi, wannan ai babu wani abin tsoro, tunda mutum in yana jin tsoron ya kafirta, gara ka mutu ka tayi aljanna da ka tsaya ka kafirci a nan duniya. Haka ne ko ba haka ba? Yace wakilal ma'anayaini, kuma dukkan waɗannan ma'anoni biyu almanqulaini, waɗanda aka cirato su fi tafsiril ayataini, a cikin tafsirin ayoyi, la yu'aridu ahadithan nahyi, bai cin karo da hadisan da suka nuna hani an tamannil maut, daga burin mutuwa. Yace wa ma naqaltuhu anil jamhur, abin da ni cirato shi daga jamhurin malamai fi tafsiril ayataini, a cikin tafsirin ayoyi guda biyu, yakadu yakunu mahall ittifaqin bainal mufassirina, wuri ne wanda yayi kusa ya zamanto malaman tafsiri sun yi ittifaqi. Laula ma nuqila an Ibn Abbas, in ba dan da abin da an karwaito daga Ibn Abbas ba, wa Qatada da Qatada. An nuna maka nomba ta ɗai, kadiba Ibn Jarir at-Tabari ya fito da shi, nomba ta biyu Ibn Jarir at-Tabari, annahuma qala fi tafsir ayatu Yusuf ma tamanna nabiyyun qattu al-maut qabla Yusuf. Babu wani annabi wanda ya taba burin mutuwa in ba Annabi Yusuf ba. Abu na farko nan, shin maganar da Ibn Abbas, Ibn Jarir at-Tabari ya kawo ta inganta zuwa gare su? Kana da buƙatar ka san littattafan da malamai suka rubuta kan ta ce asarakin da an karuwaito daga mi, daga salaf. Akwai wani littafi, tunda an ce Ibn Jarir at-Tabari, wani malami ana kiransa Ustazu Dr. Hikmat Bashir, profesa ne na tafsiri a jami'an Madina ta manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Ya ɗauko tafsirin Ibn Jarir at-Tabari yana tace riwayoyin da suka zo a cikinsa. To amma dai ban ji ya ƙare ba, amma dai muna fata Allah ya bashi iko ya ƙare. Kenan yanzu in ka ji an kawo wani asar, ɗaya daga cikin wuraren da zaka koma, ka koma wannan wurin. Akwai wani littafi sunansa Ad-Durrul Mansur fi Tafsiri bil Ma'thur na Imam Suyuti, mujalladi 24 ne. Eh, jikka 350 na shi, bai da tsada. A 300, jikka 350. Eh, aljanna tsada gare ta. In ka yi karatu cikin wannan littafin ka amfani al'umma, ba zancin kuɗin ake kallo ba. Yana yi wa karatun da za ka yi da wannan littafin ya amfani miliyoyin al'umma musulmi har bayan mutuwarka. Wannan shi ne abin da ba mu ganewa. Sayan littafi yana daga cikin sadaka jariya. Idan ka sai littattafai kan ba ɗaliban ilimi, in suka yi karatu, yanzu misali a ce ka ba wani yaro alƙur'ani, da shi ya yi hadda hayar da ci alƙur'ani, kai kana nufin yanzu akwai lokacin da zai karanta alƙur'ani da ba za su iske ka ba. Mu ne muke ganin tsadar littattafai saboda wani lokaci tunaninmu ne, muna ganewa, ya gurɓata. Shi ɗan Afirka wani lokaci ba in ya ga tsadar littafi kada mai uzuri dalili saboda hali, ko ba haka da ba ne? Saboda hali. Munan da an zo an kace littafi jika 350, abu na farko wanda wani da tunani kuɗin zawara na.
Wani ya ce fa ana samun kasiya mai dama dama. Wani kuma shi a'a wallahi waɗanda ba zawara ba, ko budurwa akwai wadda 350 suna kawo ta. Wani kuma shi ce a'a buhun masara kaza na. Wani to kun ga wannan yana samu ba za mu taɓa yi mai ilimi hidima ba. Da wannan turawa suka tsere muna. Idan ka ga kuɗaɗen da turawa suke sawa wajen binciken ilimi, hankalinka zai tashi. Amma da suke sa su cikin binciken ilimin kimiyya, na'urorin da suke sayar ma duniya da su suke jaye arzikin kowa. Shi yasa dole sai mun canza tunaninmu ta tafiya. Wannan Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur ɗaya ne daga cikin littattafai masu tsada a duniya, ba shi kaɗai ba ne. To akwai taba'a ta Darul Hijra, an tace waɗannan hadisai da athar. Akwai wani malami a ƙasar Misra ana kiransa Mustapha Al-Adawi, ya tattaro athar na sahabbai, ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya tace su. Shi yasa mu riƙe da kyau, yana daga cikin abin da ke mai damu baya cikin ilimi. Ko kana da ilimi, in babu littattafan da zaka duba, ka koma baya. Ɗalibanmu yanzu akwai waɗanda suna da hazaƙa, amma ina abin da za su yi nazari? Babu. Dole ilimi shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, tun shina da ƙarfi da tunani da ilimin da zai iya yi, an ɗaura mai aure, ya aihu ɗaya, biyu, uku, kuma sai an ka samu maktaba. Bai yi. Tun yanzu na za a samu tun su yi aure ba, su yi ta kwana cikin maktaba. Wannan shine abin da ya kamata mutane su yi ƙoƙari. Kuma in an yi maka aure, gakka yadda tun yan shekarun harko kafin a fara samun fitintunu, kai ta karatunka, kai ta ɗauka abin rubutu kana rubuta kana ta kaidul masail. Don mace in ta zo ta azama wata fitina, kai kanka sai ka mace inda kake. Shi yasa ka nemi wadda ga son addini. Duk wanda ya aure mace mai son duniya kuma shi na son shi ma addini hidima, wallahi ko ba a rabu ba sai ya sha bala'i. Don da wanda za shi gabas da wanda za shi yamma, tahiyar ba ta yi. Don haka ka samu wadda take son addini, ka yi hankuri ko ba ta da kyawu mai yawa, akwai hurul ini. Mu ko kaga Allah ya jarrabe mu, dole kana son wadda ta kai ta kawo. Sai Allah ya kyauta. To sai ya ce wal haqqu, abin da a gaskiya, anna Yusufa alaihi salam lam yatamanna al maut, bai yi burin mutuwa ba, walam yas'al al maut munajjazan, bai roki Allah ya kashe shi yanzu yanzu ba. Wa siyaqul ayati wadihun fi hadha al ma'na, siyaqin ayar ya bayyana wannan ma'ana mi qarara. Wa inna ma sa'ala rabbahu al wafata ala al islam, ya roki Allah Allah ya kashe shi akan musulunci. Walluhi na'am, alwafata ala al-islam walluhuqa bis salihina, yani bi Allah ya rishikar da shi da mutane nagari. Wa hadha la mahdhura fihi, wannan babu wata matsala a cikin sa, wala yukhalifu ahadithan nahy, kuma bai ci karo da hadisan da sun ka hana burin mutuwa ba. Yace wa amma da'wan nasakh, malaman da sun ka kira sun ka ce a'a akwai nasakh, ya ce an gane ko li naskhil lil ayat wal ahadith fa da'ifatun jidda, wannan ra'ayin yana da rauni ƙwarai da gaske. Yace li annan naskha, shi cewa wannan nassin ya shafe wannan nassi, inna ma yusaru ilaihi, ana komawa ne zuwa gare shi inda ta'azzuril jam'i, in ya zamanto ba za a iya hadawa ba, aw inda wujudi dalilin ala nasakh, ko a samu dalilin da ya nuna an yi mi an shafi. Wakilal amraini ma'duman, dukkan waɗannan ra'ayukan an yi mi babu su. Fadalla ala butulani da'wan nasakh, kenan sai ya nuna cewa ayoyin an shafe su ko hadisan an shafe hukuncin su, wannan babu shi, tunda muna iya haɗawa. Don Allah wannan darasin kadai, kun gani darasi guda na muka ɗauka ku, bai sa hankalinka ba ya fara tunanin yadda zaka mu'amalar nassi. To in babu irin wannan karatun, waɗanga masu munana aƙidu sun ka faɗo muna, shin kakana za a kwashewa? Mun ji wannan da kyau. Akwai mas'ala guda, ai an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ila rafiqil a'la. To ai kuma shi hadisi ne ingantacce, kuma ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an ce ba a yi naskhu ba. To me yasa an ka ce ba a yi naskhu ba? Saboda abu na farko muna ji shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce muna kada mu yi burin mutuwa.
An gane ko? Shi ya ce mu da kada mu yi burin mutuwa. To amma shi ya an kai yayi burin mutuwa, shi ya san lokacin shi ya zo. Khususiyya ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda an bashi zabi, shi da kanshi na ya zabi zai mutu. Bashi zabi ne aka yi, ya zabi tahiyya. Kenan shi ba burin mutuwa ba sai da aka bashi zabi. To da wannan yake nuna maka cewa ashe wannan hadisin da ya ce Allahumma rafiq al'ala ba yana nuna ba bai san abin da zai zo ba ne, ya san abin da zai zo. Ko kuma a ɗauki cewa khususiyya ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi tun da ya ce muna kada mu yi, shi yayi, ya zama khasun bihi, tunda shi yana da damar da akwai abubuwan da shari'a ta keɓance shi da su. Mun gane ko ba mu gane ba? To wannan ayar da waɗannan hadisan duk inda burin mutuwa ya zo sai ka har haɗu su. Abu guda zan ƙara kafin mu tsaye dakatar da karatu. Wannan aya da muka karanta ta cikin suratul baqara wadda take da alaƙa da waɗannan ayoyin tana da iskali daban-daban. Da Allah ce qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas, ce mi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin, ce walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim. Sannan can cikin suratul jumu'a sai ce qul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin, sai ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Iskali na farko ga mai hardar Qur'ani, can cikin bakara walanni walan yatamannawhu, cikin suratul jumu'a wala yatamannawnahu. To kuma fatamannawul mauta, waɗansu malaman tafsiri ba su tafi cewa ku yi burin mutuwa ake nufi ba, sun tafi cewa ku zo a yi mubahala. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Sun ka ce mubahala ake nufi. Mun gane wannan? Amma dukkan ma'anar ayar za ta ɗauka, don burin mutuwa yana iya zakkuwa ta fuskan mubahala, yana iya zakkuwa ta wata fuska wadda ba ta mubahala ba. Mun ji wannan da kyau? To kuma miye dalilin da ya sa ƙur'ani can ya ce lan ya tamannahu, can ya ce wala ya tamannaunahu? Tunda mun san lam, lan ta nafiyuta, la ta nafiyuta, to cikin su mafi ƙarfi lan ta haikari ko in ka ce la azhabu, amma in ka ce lan azhabu, to me yasa hanin can kore waccan tafi can? Miyar dalili? Sai aka ce saboda a bakara suna iddi'a'in su kaɗai ke da gidan aljanna. Ita ko aljanna final ce, tunda da kaga kanka aljanna ka san da shi kenan, ko ba ka ba ne? Shi ko qul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi, sun yi iddi'a'in su masoyan Allah ne, nan ba su ma ce su kaɗai an masoyan Allah ba. Kaga shi yasa sai Allah ce wala yatamannawnahu, sai aka kawo musu la saboda ta dace da ƙarfin irin abin da mutum yayi iddi'ai. Mun ji wannan da kyau? Ba ta ƙare ba. Mu'tazila da 'yan shi'a suna ikirarin ba za a ga Allah ranar tashin alkiyama. Haka ne ko ba haka ba? Sun ka ce Allah ya ce ma Annabi Musa lan tarani, ba za ka gani ba har abada. Sun ka ce lan tana nufin har abada. Shi yasa waɗansu malamai suke kiranta lan zamakhshariya. Imamu Zamakhshari mai tafsirin Kashaf, wanda adda aqidar Mu'tazila, wajen balaga yayi fice, amma wajen aqida sai ɗauki aqidar Mu'tazila. Eh, sai gurɓace. Amma malamai suka ce wajen balaga ana iya amfani da maganganun shi, amma wajen aqida inda ya saba ma aqida ta sunna sai aji shi. To a nan sun ka ce lan tana nufin har abada, har abada, har abada. Sai aka ce a'a, ba har abada take nufi ba. Dan a cikin suratu Maryam mi ta ce? Inni nazartu lirrahmani sawman, sai ce mi? Falan ukallima al-yawma. Kaga al-yawma tace. Muna ganewa? Waɗansu malamai suka ce kai kakku ba kanku wahala, ita kanta lan Ko tana tare da abadan, ba ko da yaushe take nuna har abada ba. Ba iyakar dai jayayya ba kenan. Kamar lan ba kai an ce lan ta zo tare da abadan sai ka ce a'a ai tana nufin har abada, a'a ba ko ina ba a larabci. Ina dan qur'ani yuna mai takamai ya san qur'ani, sai a ce Allah ya ce qul in kanat lakumud darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas, sai ce mi fatamannaw al mauta in kuntum sadiqin wa lan yatamannahu abadan. Kaji lan da abadan sun taho, ba za su taba burin mutuwa ba har abada. To gashi ko Allah ya faɗi kafirai za su yi burin mutuwa ran tashin alkiyama. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba wa yanadaw ya maliku yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law sawwa bihim al-ard. To shi yasa ya ku yan uwa, abin da nake jan hankalinmu, waɗannan aƙidu, munanan aƙidu, an fahimci suna damuwar sunna. Turawa yanzu suna ganin duk wanda ke da wannan aƙida ana iya a taimaka mai, a bashi kuɗi, a gina mai masallatai, a buɗa mai gidan rediyo, saboda sun ga waɗanda suke turowa su kawo muna aƙidunsu ba sa tasiri. Amma in tsohuwar aƙida ce aka wato yi ma, aka yi mata abin nan kwaskwarima, ana iya a kawo ta don ta ɓata gurɓata mu a cikin ƙasashenmu. Shi yasa irin wannan karatun muna da buƙatuwa zuwa gare shi. To yanzu nan za mu ja burki, duk da yake mas'ala guda ce ko zuwa biyu suka samu shiga. Insha Allah ta'ala za mu ɗan je hutu, ina ganin na minti kamar 10 ko a bari mutane su shaida, sai a dawo a ɗauka a yi awa ɗaya, sannan a yi sallah, kuma sai a abin nan. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masu salon ne zo su kwashe kayansu.